Zaune sai a kawo gasashe. Lokacin muna nan muna ci har da kai? A wai kowa nan duk da shi da yara Nana za a ce kowa ya sa hannun shi ya ɗiba kawai, ga nama nan kana jin shi hankalinka kwanci. Ba yanzu ba maimakon ka ja kai kai ake ja. Eh, ana shara ne, an ce sai an yi share share da kowa. Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan riwaya tana karantar da muhimmancin albarkan da ke cikin kiwon ƙananan dabbobi. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل الأزرق عن أبي عمر عن أبي حنفية عن ابن حنفية عن ابن حنفية عن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ذا الله يشي الشاة في البيت بركة، أي أكويا أتكين جدا wannan gida yayi albarka. Akuya a cikin gida, wannan gida yayi mene? A wannan gida na da albarka. Washatani barakatani, in ko aka yi sa'a gidan nan da awaki guda biyu, albarka biyu ya tabbata. Wa thalathu barakati, in ko sun kai uku, to in sun kai uku albarka yayi ma gidan da'ira, arziki ya samu, gida ya samu arziki. Kaga in shekarun baya irin waɗannan ƙananan dabbobin kusan kowane gida akwai. Kana shiga zaka iske ga garke nan na awaki, ga 'yan wuraren kiwon kaji nan. Yanzu ne yunwa da ya riga ka mutane da ƙarya na banza da wofi, wallahi tallahi. Amma na gaya mana ko wallahi tallahi ba na tuhuman cewa wai arzikin da ya fi na yanzu ne, a'a. Wato wani tsari ne muka ɗauko na banza. Iyayenmu na dan nan da suka tara wannan abun, ku kalla da kyau, ba akwai abubuwan da ba su da haɗaman shi. Za ka iske mutum gidan shi ƙwaya ɗaya ne ya ishe shi, ko ba ka ne ba? Riga ɗaya biyu ya ishe shi, takalmi ɗaya biyu ya ishe shi. To sauran ranar sai ya tara abinci ya ci abinci, sai gan shankali shi kwanci. Amma kai yanzu hawan jini, hawan iska, hawan ruwa, hawan kaza, ba bala'i dai ya haɗe mutane ba mai lafiya. Saboda me? Da ka samu gudanar da ke ƙoƙari ka tsinka tsumma, ka ɗinka riga, ka sake ɗinka riga, ka sai hula, ka ƙara siyan hula, ka ƙara siyan takalmi, ka sai wannan, duk kana ta tara tarkace ba abinci. Yaro idan aka yi mai kaciya malam, sai duk sati sai an yaka mai katon zakara. Yanzu billahi zai sai da bashi ƙwaya da allura, a ce kawo duwawun ka tsira ma. Yara duk sun lalace malam, kaga yaro shi sa yaro da ya zuci zai ga yaro dan ƙarfi sai zuciyan yunwa. A dan matsala kaɗan in an yi yaye, an yaye yaro, kaji ana cewa an yaye shi, ai ta hidima malam. Dan abu kaza bai taka kara kaga an yanka akuya, an yanka kaji malam, ana ta hidima. Kowane kowa ka gan shi sai ga mutum ta marmar lafiyayye. Yanzu malam duk mutane ba lafiya. Yara sun taso yunwa riga sai taliya malam. Kullum a tazarce za a yi yunwa ne fa, tazarcen nan. Tazarcen nan da guje jana ne duk yunwa ne. A ci da safe, a ci da rana, a ci da yamma, abinci ɗaya. A ce wannan ƙoshi ne. Ya za a ce wannan ƙoshi? Ai canza abinci ma koyaya ai wani abu ne. Abincin da ka ci da safe da rana ba shi jikinka ke nema ba. Kuma shi ka ƙara danƙara mai. Da daddare ba shi ke, kuma shi ka ƙara cusa mai. Dan abincin nan yana ɗan neman ƙila 5% ne, wani yana neman 10% ne, wani yana neman 20%. A dankara wata shinkafa bata dahu malam ga ta nan. Ai ta ɗura ma yaro a cewa bai da godiyan Allah. To ai bai zai ƙoshi ba. To jikin shi ba ma ya buƙatan wannan in ya ci kawai sai dai je zubar da shi. Baya buƙata, to ya za a yi ba zai bai ta ce ba. Allah ya sauke. Duk yunwa ya ma gidaje malam da'ira kawai da shiriri ta sai tarkace. Nan na ce ko haihuwa aka yi, wai ana can ana tunanin a sai ma yaro pampers, riga sai kaza kaza da kaza. Kaga uwan ita ma kanta wuya sai ka ce shamuwa duk ta lalace malam. Bata ci komai ba, tana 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 manzo za ta sai ta ɗinka leshi na 30,000. Ki a sayo kansa a dandaka shi, a sa mai kayan yaji, mace ta ci ta yi ƙarfi. An ji an so mata wai leshi.